Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To za a ji cewar yawan mutanen da suka rasu sakamakon ambaliyar ruwa a Neja ya karu zuwa mutane 100 yayin da ake da aikin ceto. Hukumar zaɓe ta ƙasa na ci gaba da riƙe bayanan sunayen ƙungiyoyin da ke son zama sabbin jam'iyyun siyasa a Najeriya sama da 100. Sannan a nan Kano, hukumar ta fina-finai ta haramta liƙa duk wani nau'in hoto ko kalmomi marasa ma'ana a jikin baburan a yau da sahu a faɗin jihar Kano. Da kotun kolin Amurka ta ba shugaban ƙasar Donald Trump izinin kora 'yan gudun hijira sama da 500,000. Jama'a, salamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabaci 4 ga watan Zulhijja 1446 bayan hijira. Tafiyan Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai ke na 31 ga watan 5 na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa da zan karanta maku labaran a halin yanzu. To inda take asabacin da ake gabatar da aikin tsaftar muhalli ta ƙarshen wata kenan, bara mu fara labaran daga can jihar Niger, inda mataimakin jihar Niger Yakubu Garba ya kai ziyara ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a garin Moka, bayan da adadin waɗanda suka rasa rayukan sai haura mutane 100. Garba ya bayyana adadin waɗanda suka rasu ne yayin da yake zanta da manema labarai lokacin ziyarar da ya kai yankin Hajiya. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa mutum 21 ne suka rasa rayukansu yayin da gidaje da dama suka rushe sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka tafka da safe ranar Alhamis. Garuruwan da abin ya fi shafa sun haɗa da Tifin Maza da Angon Hausawa a cikin ƙaramar hukumar Moka da ke jihar Neja. Ta gefe guda kuma, hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa ne mata kai kayan agaji domin tallafa waɗanda ambaliyar ta raba da mahallansu. Hakan na faruwa ne yayin da ake ci gaba da ayyukan ceto da bincike bayan mummunan ambaliyar ruwan da ta auku a yankin Fege na garin Moka da ke jihar Neja da safe na Alhamis ɗin da ta gabata. Bayanin hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa da shugabar hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa ne Mahajja Zubaida Umar ta sanya wa hannu, wadda aka raba manema labarai a jiya. A cewar ta, kayan agajin wani ɓangare na matakin gaggawa da hukumar ke ɗauka kan ambaliyar ruwa da aka samu ba zato ba tsammani, inda ta sanadin rasa rayuka da rushewar gidajen waɗanda ibtila'in ya shafa. To da muka bar ɓangaren ibtila'in ambaliyar ruwa kuwa, har yanzu hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC na riƙe da sunayen ƙungiyoyi har 104 da ke neman yi musu rijistar zama jam'iyyar siyasa a Najeriya. Rahoton da jaridar Daily Trust ta tattara sun nuna cewa an gabatar da hukumar buƙatar ne tun bayan kammala zaɓen shekarar 2023 domin baiwa ƙarin ƙungiyoyi damar shiga harkokin zaɓe nan gaba a matsayin jam'iyyun siyasa a Najeriya. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa ɗaya daga cikin dabarun da sabon ƙawancen jam'iyyun siyasa ke ƙullawa domin ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 shine kafa sabuwar jam'iyyar siyasa da za a riƙa kira da All Democratic Alliance, ADA. Majiyoyi da ke cikin ƙawancen jam'iyyun na ganin yin haka shine mafi dacewa da samun aminci, musamman saboda zargin da suke jam'iyyar APC mai mulki da yin hanzarin shiga cikin yawancin jam'iyyu da ake da su yanzu haka domin samun goyon baya, inda take amfani da su domin ganin ƙawancen jam'iyyun bai samu nasara ba. To nan kuma, shirkutar tsaro ta ƙasa ta musanta rahoton kwanan nan da ƙungiyar kare haƙƙin adam ta Amnesty International gwada ƙalubalen rashin tsaro da ake fuskanta a Najeriya, inda ta bayyana cewa rahoton yana da lam'a tattare da shi. Kazalika ta ce rahoton bai ambaci nasarar da sojin Najeriya suka samu wajen yaƙi da rashin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan ba. A wani rahoto da Amnesty International ta fitar ranar Laraba, ƙungiyar ta yi da gwamnatin tarayya bisa abin da ta kira ranar gazawarta wajen kare 'yan ƙasa daga hare-hare da 'yan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da 'yan fashin daji ke ci gaba da kaiwa. Ƙungiyar kare haƙƙin adam ɗin ta Amnesty International ta ce a cikin shekaru 2 da suka gabata, akalla mutane 10,217 suka rasa rayukansu yayin da aka tashi ƙauyuka 672. Shirye kwatar tsaron ta ƙasa ta mai da martani ranar Juma'a ta bakin daraktan yaɗa labaranta Manjajar Marcus Kangye, inda ta yana damuwa kan yadda rahoton ya amfani da ƙididdigar da baya da tushe balle makama.
Ta wani labarin kuma, ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce akalla mutane miliyan 150 a Najeriya suka gamu da ƙalubale na rashin tsaro. Ribadu ya bayyana haka ne a Abuja yadda ake sanya hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin cibiyar yaƙi da ayyukan ta'addanci ta ƙasa da cibiyar kula da harkokin noma a wurare masu tsandauri ta duniya. Yarjejeniyar tana da nufin inganta harkokin noma da kuma ƙarfafa rayuwar mutane da matsalar ta'addanci da tashin hankali ta shafa. Malam Ribadu ya ce matsalar rashin tsaro ta mummunan tasiri a ɓangaren aikin noma, wanda shi ne babban aiki ne ga mafi yawan 'yan Najeriya. Daga Abuja bara mu dawo Kano, inda duk da mabambantan ƙoƙarin da aka shayi, al'ummomin karkara jihar Kano da dama da sauran sassan wasu Najeriya na ci gaba da fama da gagarumin gibin kayan more rayuwa, inda matsalar da ke ƙara dagula rayuwar mazauna yankunan. Ɗaya daga cikin irin waɗannan yankuna shine garin Marki, wani ƙauye da ke cikin ƙaramar hukumar Ɗanbatta nan Kano, inda matsaloli ke tilasta mazauna garin yin tafiya a hanya mara kyau zuwa asibiti. A rahoton mu na musamman wannan mako, wakilin Abdulrahman Balarabe Isa ya bi hanyar da take cike da cikas domin gano irin kuncin da mazauna ƙauyen ke ciki, inda suka roƙi gwamnati da hukumomi da abin ya shafa da suka yi musu ɗaukin gaggawa. Ga ci gaban rahoton da ya haɗa mana.
Garin Marke ya shafe sama da shekaru 20 ba tare da cibiyar lafiya mai aiki ba, bayan da guguwar iska ta rusa asibitin da ke garin. Tun daga lokacin mazauna garin ba su da wani zaɓi face su yi tafiya zuwa hedkwatar ƙaramar hukumar Ɗanbatta domin samun kulawar lafiya. Amma tafiyar zuwa asibitin ba abu ne mai sauƙi ba. Mata masu juna biyu da sauran marasa lafiya kan yi amfani da kowane irin hanyar sufuri da suka samu, kamar babura ko amalanke, wajen kai marasa lafiya asibiti a ƙaramar hukumar Ɗanbatta saboda rashin kyawun hanyar. Yayin da wasu ke tsira duk da wahalar da ke tattare da bin hanyar, wasu ba sa kai labari. Wani dattijo, Malam Haruna, ya shaida wa Arewa Rediyo yadda ya sha wahala wajen neman kuɗin da zai kai matarsa asibiti a Ɗanbattan. Amma abin takaici, matar ta sa ta rasu kafin su isa, inda ta kasance cikin jerin mata da rayuwarsu ta salwanta a hanyar.
Farko dai da larurar ta kama zan tafi asibiti. Na yi yunkuri na neman kuɗi wanda zan samu mai abun hawa domin ba ni da shi. Na yi yunkuri na neman kuɗi abin da in na je asibiti zan ba likita. Wannan hanya dai ita ake bi, kuma ku da kuka biyo kun ga yadda take. Eh, an kama hanya za a je asibitin, kuma kan aje Allah ya kai ya karɓi ranta.
Matar Malam Haruna ba ita kaɗai ce wannan kaddara ta ritsa da ita ba. Mata da dama sun ɗanɗana kuɗar su yayin zuwa asibiti, inda sukan galabaita kafin a isa ko ma su rasa abin da ke cikin su.
Wancan haihuwar da na yi har a Ɗanbatta ma ba a samu sa'a ba, sai da aka samu ta aka je Kano. Kuma wannan ma an yi abin da aka yi dai a gida, kuma Allah bai kawo ba, sai da aka je Ɗanbatta. Kafin a je hanya dai hanya ba kyau, haka dai aka je asibitin kuma ɗan bara.
Ba mu da cikakken asibiti, ba mu da hanya. Ga hanyoyin mu idan muka taho, ko mara lafiya ce kan aje Ɗanbatta ta samu matsala, in haihuwa ce kan aje ɗaya rasu.
Yayin da mata ke bayyana irin wahalhalun da suke fuskanta kafin su samu wata kulawar lafiya, maza na bayyana yadda Marke ta shafe shekaru ba tare da asibiti mai aiki ba, daidai lokacin da ta kasance babu hanya, balantana wutar lantarki da sauran ababen more rayuwa.
Kai shekara 12 ba mu da asibiti, kwata asibiti tun da ya rushe.
Sama da shekara 30 da wani abu muna fama da wannan, amma har yanzu gwamnati ba ta mana wani abu na hoɓɓasa wanda za mu yi dariya mai murna a kansa ba, kuma yi muke har yanzu ba mu fasa ba.
Allah sa mai girma gwamnan Kano ya tuna da mu, a sako mu a ciki, mu samu wannan hanya yanda in larura ce ta same mu cikin gaggawa za mu dan.
Wannan hanya ta daɗe da mutuwa, kuma muna fatan mai girma gwamna ya dube mu akan wannan hanya, ya tausaya mana, ya gyara mana wannan hanya domin mu ji daɗi.
Ba mu da hanya, ba mu da asibiti, don ba ta wuta ake ba.
Hanya ita ce babban abin da ya fi damun mu.
Sai dai duk da wannan ƙalubale, mutanen Marke sun nuna juriyarsu, inda al'ummar ke haɗa kai wajen yin amfani da arzikin marmara da ke yankin domin share titin da ke cike da rairayi, su kuma cike shi da marmarar, yayin da suke kaɗe-kaɗe da raye-raye cikin yanayi na aikin gayya. Amma duk da wannan ƙoƙari, sun samu damar gyara kaɗan ne daga cikin hanyar da tsayinta ya haura kilomita 30. Ɗaya daga cikin shugabannin gargajiya na garin Marke, Magaji Ciroma, ya bayyana bakin cikinsa game da yadda 'yan siyasa suka daɗe suna yi musu roman baka ba tare da sun ga wani sauyi ba.
Kowa in ya zo zai ce a zaɓe shi, zai gyara mana asibiti, zai gyara mana hanya. Ba za su yi ba, kawai daga mun zaɓe su sun koma kan aiki sai su yi shiru.
A martaninsa, Hamis Ibrahim Cidari, ɗan majalisar da ke wakiltar Ɗanbatta da Makoda a majalisar wakilai ta ƙasa, ta bakin hadiminsa Musa Sani Ɗanbatta, ya ce gyaran hanyar Marke na cikin manyan ayyukan mazaɓa guda uku da ya mika domin aiwatarwa.
Daga ɓangaren ɗan majalisa.
Tarayya akwai hanyoyi kusan huɗu zuwa biyar da ya sa su a bajetin da ya gabata, ɗaya ta samu, yanzu kuma ya sake maimaita su. Ina sa ran ɗaya ko biyu za su samu insha Allah.
Yayin da garin Marke ke ci gaba da jiran tallafin gwamnati na dindindin, mazauna garin na ci gaba da fatan alheri, suna jingina da ƙoƙarin al'umma na haɗin kai don inganta rayuwarsu gwargwadon abin da za su iya. Amma fata kaɗai ba zai gina hanya ba, kuma ba zai dawo da rayukan da aka rasa ba idan hukumomi ba su ɗauki mataki cikin gaggawa ba. Mutanen Marke, kamar sauran mazauna karkara a Najeriya, za su ci gaba da shan wahala saboda watsi da su da gwamnati ta yi.
To gaishe da Abdurrahman Balarabe Isa cikin wannan rahoto da ya haɗa mana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Bara mu leƙa sashin talla.
Ilimin yaran mu da gyaran makarantun mu.
Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran al'umma ana ci gaba da sai da katin ɗaukar jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasaha ta jiha a harabar hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta Kano da ke kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, kusa da makarantar koyar da harkar tsafta wato School of Hygiene. Kuɗin katin ɗaukar jarabawar wato scratch card 2,000. Haka kuma hukumar na sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a albishir na samun garaɓasa. Akwai littafin shirya jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata, tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babbar sakandare 4,000, na ƙaramar sakandare 3,000. Hanzarta ku nemi naku don samun nasara. Wannan sanarwa ce daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Uniform da bencina mun samu.
Sakamakon bikin cika shekara 2 bisa kujerar mulki na gwamnan Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, kwamishinan ilimi na jihar Kano, Honorable Gwani Dr. Ali Haruna Makoda, yana mika saƙon godiya ga al'ummar jihar Kano bisa nuna gamsuwarsu da goyon bayan su ga gwamnan Kano Abba Gida Gida bisa ayyukan alkhairin da yake yi wa jihar Kano, musamman ma a fannin ilimi, kamar su gine-ginen sababbin makarantun boko da gyara tsofaffi waɗanda suka lalace zuwa sababbi, da raba ɗalibai kyautar kayan makaranta wato uniform, da littattafai da jikunkuna da takalma, da kuma samar musu sabbin teburin zama a aji domin ɗaukar darussa, da kuma ƙara wa malamai albashi da kuma biyan su akan kare ba tare da gibi ba. Tuwar kashi wani aikin sai gwamnan Kano Abba Gida Gida, domin kuwa ya kera sa'a a dukkanin ayyukan alkhairi, fannin lafiya, noma da kiwo, gadoji da aikin tituna da sauran ayyukan raya ƙasa. Muna addu'a Allah ka yi riko da hannayen gwamnatin jihar Kano bisa jagorancin adalin Gwamna Abba Gida Gida. Allahumma amin. Wannan saƙo ne daga kwamishinan ilimi na jihar Kano, Honorable Gwani Dr. Ali Haruna Makoda, malami bafadan Allah. Madalla, barka da daga sashen talla nan Arewa Rediyo. Kai tsaye bara mu tsallaka ƙetare. Kotun Kolin Amurka ta ba gwamnatin Trump izinin ci gaba da soke takardu na zama wasu 'yan gudun hijira sama da 500,000 da suka shiga ƙasar ƙarƙashin wani shirin ba da tallafi da tsohon shugaban ƙasar Joe Biden ya bullo da shi. Hukuncin kotun da aka yanke jiya ya shafi 'yan gudun hijira na ƙasashen Cuba da Haiti, sai Nicaragua da Venezuela kenan, waɗanda aka ba damar shiga Amurka na tsawon shekaru 2 ƙarƙashin wannan shiri wanda ya riƙa karɓar mutane akalla 30,000 a kowane wata. An ƙirƙiro da shirin ne domin baiwa masu gudun hijira daga ƙasashen da ke fama da matsalolin take haƙƙin da mafaka domin samun agaji na ɗan wani lokaci.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta bayyana shirin jawo masu baja na dala biliyan 1 shekara ɓangaren sarrafa albarkatun man fetur zuwa makamashin gas. Shugaban kula da shirin wanda ake take da CNG a taƙaice na fadar shugaban kasa, Michael Oluwabemi, shine ya bayyana haka yan kaddamar da cibiyar canza ababen hawa masu amfani da man fetur zuwa iskar gas a Mile 2 da ke Lagos, wanda aka gabatar ta da haɗin gwiwar NURTW. Oluwabemi ya jaddada cewa shirin ba wai kawai ya mayar da hankali a kudancin Najeriya ba, yana mai cewa yanzu haka ana ƙoƙarin faɗaɗa shi zuwa arewacin Najeriya domin rage farashin sufuri da kayan abinci da sauransu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ɗauki ɗan wasa Frimpong na Bayer Leverkusen kenan, kamar yadda zakarun gasar Premier ta Ingila suka tabbatar a jiya. Ba bayyana adadin kuɗin cinikin ɗan wasan ko kuma tsawon lokacin da kwantaraginsa da ƙungiyar zai ɗauka ba. Sai dai rahoton da kafafen yaɗa labarai na Ingila suka fitar sun ce ɗan wasa Frimpong na ya isa Anfield kenan akan kwantaragin shekaru 5 akan kuɗi euro miliyan 35.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta
A rana mai kamar ta 31 ga watan Mayun shekarar 1995, ɗalibai 'yan siyasa da jami'an gwamnati suka halara a filin wasa na Ibrahim Taiwo da ke Lorin na jihar Kwara don kaddamar da wani shirin tallafawa iyali da uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Hajiya Maryam Abacha ta shirya. Sai dai yayin da baƙi ke tsaka da zaune kenan cikin filin wasan kafin zuwan Hajiya Maryam Abacha, wani bam ya tashi a filin wasan wanda ya sanadiyar asarar rayuka da raunata mutane da dama, musamman ɗaliban makaranta da suka halarci wannan taro. Karfe 6 da mintuna 15 a ƙaramar hukumar Tofa da ke nan kawai da haka ne labaran suka kammala su da kafin na sallama ga bitar kanunsu. Yawan mutanen da suka rasu sakamakon ambaliyar ruwa a jihar Neja ya karu zuwa mutane 100 yayin da ake ci gaba da aikin ceto. Hukumar zaɓe ta ƙasa na ci gaba da riƙe bayanan sunayen ƙungiyoyi sama da 100 da ke son zama sabbin jam'iyyun siyasa a Najeriya. Hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta haramta liƙa duk wani nau'in hoto ko kalmomin marasa ma'ana jikin baburan a yau a faɗin jihar Kano. Kotun kolin Amurka ta ba shugaban ƙasar izinin kora 'yan gudun hijira sama da 500,000. Da zancen ji an ce da makaho karya waiga, da zancen ji an ce da makaho karya waiga, kar maganar kina wannan rana. Abdulrahman Balarabe Isa ne litan labaran, Kamaldin Muhammad ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmuna Bakar Tsanyawa. Kar a mantawa akwai aikin tsaftar muhalli na ƙarshen wata. Salamun alaikum.